Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin namijin ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gurin kashe asalin ƙasar gumin hatsabibin ɗan bindigan nan wadda ya kira da suna Aljan a nan yankin jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Tsafe, inda dubbannin al'umma ne dai suka cika da murna akan wannan gagarumin nasarar da sojoji suka samu gurin kashe Aljan. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin su ƙara samun gagarumin nasara a yankin Wase, inda a nan ma dai aka kashe kasuwar goma ɗan bindiga wadda ake kira da suna Kacalla Sale tare kuma da kwamandojinsa da kuma kwato wasu tarin makamai. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye na irin namijin ƙoƙari da sojojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da sassa daban-daban na arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Mazauna ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara sun samu natsuwa bayan kashe wani tsabibin ɗan bindiga wadda ya kira da suna Aljan da ya juma yana addabar al'ummar wannan yankin. Aljan, wanda ba gano asalin sunansa ba, ya fito daga jamhuriyar Nijar kuma ya zauna a Tsafe bayan aiki a matsayin direban adaidaita sahu. Wato asalinsa dai ɗan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ne, wanda kuma ya zo ya zauna a ƙaramar hukumar Tsafe da ke a nan jihar Zamfara, inda ya fake da tuka adaidaita sahu. Daga nan kuma ya koma yana mu'amala da Fulani, daga ƙarshe dai ya zama kasuwar kuma ɗan bindiga. Zaga Zola Makama, mai shari kan al'amuran tsaro a Najeriya, musamman ma tafkin Chadi, shine da ya fitar da wannan rahoto a shafinsa na Twitter wato X. Aikin adaidaita sahu ya haɗa Aljan da wasu Fulani makiyaya, daga nan ya shiga harkar ta'addanci tare da kasancewa tare da wata ƙungiyar Hassan Bamamu. Wato dai Aljan aikin adaidaita sahu yake, daga bisani har ya fara mu'amala da Fulanika makiyaya, daga ƙarshe kuma ya zama babban ɗan ta'adda, daga ƙarshe ya ƙara shiga cikin ƙungiyar na Hassan Bamamu, wanda ya zama kusan ma shine da yake iya jan ragamar ƙungiyar. Ya yi amfani da sanin da ya yi wa yankin Tsafe wajen taimakawa 'yan ta'adda zuwa kai harare da kuma sace mutane a yankin. An zarge shi da kashe mutane da dama, ciki har da Anas Umar Ɗankanti da kuma Alhaji Musa Ille da wani sojan ruwa wanda ba ambaci sunansa ba. Duk dai Aljan su ne dai ya kashe wayannan mutane, banda kuma sauran mutanen da ya kashe waɗanda ma ba a ambaci sunansu ba, da kuma irin tarin munanan ta'addancin da ya juma yana aiwatarwa. Ayyukan ta'addancin Aljan sun zo ƙarshe ne makonni 3 da suka gabata tsaro bayan jami'an tsaro sun kashe shi da wasu 'yan tawagarsa a wata arangama. An ce sojojin Najeriya da haɗin gwiwar 'yan banga ne suka yi kwanton ɓauna ga tawagar Aljan a tsakanin Mada da 'yan toton daji da ke ƙaramar hukumar Tsafe. Mutuwar Aljan ta sanya mazauna Tsafe cikin farin ciki, musamman a yankin hanyar Tsafe Gusau, bayan an tabbatar da mutuwarsa a Bamamu. Dubbannin al'umma ne dai suke cike da farin ciki na wannan nasara da jami'an tsaron suka samu wurin kashe wannan babban kasuwar goma ɗan bindigan da ya juma yana addaban al'umma. Haka kuma zalika dai in muka leƙa can yankin jihar Filato, inda ma shi ma dai Kacalla Sale ya bakunci lahira. Dakarun da ke aiki a sansanin Operation Safe Haven a ƙaramar hukumar Wase da ke jihar Filato sun kakkaɓe a tsabebin 'yan bindiga. An rawaito cewa dakarun sun kashe fitanannen shugaban 'yan bindiga Kacalla Sale, sun kashe Kacalla Sale da manyan yaransa huɗu da suka addabi yankin. Gidan jaridar Punch ta rawaito cewa an kashe Kacalla Sale ne da misalin ƙarfe 12 na rana a ƙauyen Kinashe da ke gundumar Bashar a ranar Litinin. Wani ɗan banga kuma jagoran matasa a Wase wadda ya kira da suna Abdullahi Haruna shi ya tabbatarwa manema labarai hakan a Jos a ranar Talata. Abdullahi ya bayyana cewa jami'an tsaro sun dira kan 'yan bindigar babu zato babu tsammani, suka kawo ƙarshen barazanar Kacalla Sale ga kuma al'ummar yankin. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa jagoran matasan ya yi bayani cewa 'yan bindiga sun kori mutane daga yankin, inda suka mayar da shi a matsayin mafaka. 'Yan bindigar ba su yi tsammanin jami'an tsaro za su farmake su a lokaci ba. Mazauna yankin Wase, musamman gundumar Bashar, sun yaba wa sojoji bisa nasarar da suka samu ta kashe tsabibin ɗan bindiga wadda ya kira da suna Kacalla Sale da kuma yaransa. An ce ƙauyukan ƙaramar hukumar Wase sun shafe shekaru suna fama da harin 'yan bindiga waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki har da jami'an tsaro. Tun da fari maroto cewa in ba ku manta ba, a kwanakin baya ma dai a nan yankin Dogon Ruwa, inda a nan ma dai jami'an tsaro su ƙara samun gagarumin nasara gurin artabu da 'yan tada ƙayan baya, duk dai a yankin na jihar Plateau a kwanakin baya, inda akalla mutane huɗu ne 'yan bindiga.
'Yan banga sun yi musarauta da 'yan bindiga a jihar Filato. Akalla mutane huɗu ne dai suka rasu a arangamar da aka yi tsakanin 'yan bindiga da 'yan banga a ƙauyen Dogon Ruwa da ke gundumar Bashar a ƙaramar hukumar Wase da ke jihar ta Filato. Wani shugaban matasa kuma ɗan banga a garin, Abdullahi Shu'aibu, ya tabbatar da aukuwar lamarin a ranar Alhamis. Cewar rahoton jaridar The Nation, ƙauyukan Wase dai sun sha fuskantar har-haren 'yan bindiga a cikin shekara 2 da suka gabata, wanda hakan ya yi sanadiyar hallaka mutane da sace wasu. Abdullahi Shu'aibu ya bayyana cewa 'yan bindigan sun je garin ne da niyyar yin garkuwa da mutane, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta tabbatar da hakan. 'Yan bindigan sun iso ƙauyen ne da nufin yin garkuwa da mutane, sun ajiye baburansu a kusa da ƙauyen, amma mun samu labarin shirinsu. 'Yan bindigan sun shiga gidaje inda suke zaɓar waɗanda za su yi garkuwa da su ba tare da sanin cewa 'yan banga na can sun yi lampo a kusa da baburansu ba. A yayin da suke yunƙurin tafiya da mutanen ne da suka sace, 'yan bangan suka farmake su, inda suka kashe 'yan bindiga uku. Abin takaici, an kuma kashe ɗan banga guda ɗaya, amma kuma an samu nasara sosai wurin karɓo wa'innan mutane da aka yi awon gaba da su. Haka kuma zalika dai, cikin hukuncin Ubangiji dai, sojoji da 'yan sanda suna ci gaba da ƙara samun nasarori da dama, wanda idan kuma koma can yankin kudancin ƙasar ta Najeriya, inda a nan ma dai a jihar Anambra, rundunar 'yan sanda ta jihar Anambra ta kai wani gagarumin samame a maɓoyar 'yan ta'adda da ke ƙauyen Nemo da ke ƙaramar hukumar Njikoka. An yi samamen, an gano wasu bama-bamai guda 19 tare da lalata gine-ginen da ake amfani da su wajen aikata laifuka. Kakakin 'yan sanda SP Tochukwu Ikenga ne ya wallafa labarin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba 25 ga Disamba shekara ta 2024 a shafinsa na Facebook. SP Ikenga ya bayyana cewa an gudanar da samamen ne a safiyar ranar Talata 24 ga Disamba tare da haɗin gwiwar sojoji da kuma jami'an Civil Defense da ƙungiyar tsaro ta Anambra. Farmakin ya haifar da nasarar lalata gine-gine na wucin gadi da ke sansanin tare da raunata 'yan ta'adda da suka tsere da munanan raunin harbin bindiga. Punch ta wallafa cewa kwamishinan 'yan sanda na Anambra CP Ngei Itam ya jinjina wa haɗin kan hukumomin tsaro da goyon bayan jama'a wajen cimma wannan gagarumin nasara. Ya yi kira ga masu asibitoci masu zaman kansu da na gwamnati da su riƙa kai rahoton duk wani mutum da ya nemi magani saboda raunukan harbin bindiga ko wasu munanan raunuka. CP Itam ya jaddada ƙudurin rundunar wajen tabbatar da tsaro ta hanyar ci gaba da gudanar da sintiri da kuma kai harare a wuraren da ake zargin wuraren 'yan ta'adda ne. Sanarwar ta tabbatar wa jama'a cewa za a tabbatar da zaman lafiya a duk faɗin jihar Anambra, musamman a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara da kuma bukukuwan Kirsimeti. Inda aka fara bukukuwan Kirsimeti, dubunnan al'umma dai suke ci gaba da gudanar da shagulgula, inda kuma wasu ɓangarorin dai maharan suna ci gaba da gudanar da mummunan ƙudurinsu. Inda maharan ke ci gaba da gudanar da mummunan ƙudurinsu da kuma kai farmaki, wanda hakan ne yasa jami'an tsaro suka bayyana akan cewa sun shirya tsaf domin tabbatar da zaman lafiya da kuma doka da oda.